Ina ganin muna 2 ga watan Safar, 2 ne ko 3 ga watan Safar, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda cikin yardar Allah ya zo daidai da 18 ga watan Agusta, watan 8 kenan, miladiyar Annabi Isa shekaru 2023. Kuma wannan ita ce Juma'a ta 5 a cikin wannan shekarar. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana alkhairi a cikinta. Satin da ya gabata an yi magana akan mutuwa. Mutuwa ita ce ƙiyamar mutane kafin ƙiyamar ta tabbata. Dan da zaran an zare ranka shikenan kai ƙiyamar ka ta tsaya. Iyaka kawai kana jiran a tashi ne ka ganka a ƙiyama. Wanda ke cikin duniya shi ko yana da wata dama da zai maza maza kurakurin da ya aikata can baya don ya gyara su. To yau insha Allah za mu yi magana ne akan ita kanta alƙiyamar da kuma alamu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa da zaran an ga waɗannan alamun suna bayyana to a saurari ainihin alƙiyama. Ubangiji Allah ya tsare mu. Bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala da yabo gare shi da salati ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hudubar ta ci gaba da cewa ya ku 'yan uwa musulmi, har zuwa tsawon wane lokaci ne za ku yi ta sauraron wa'azi amma zukatanku suna ƙara bushewa? Ba ranar Juma'a kaɗai akan gabatar da wa'azoza ba. Wa'azi a rediyo muna saurare, a talabijin muna kallo, a cikin masallatai ana yi guri daban-daban, wani ma wucewa za ka yi sai ka ji ana tunatarwa. Amma waɗannan tunatarwar duk da ake yi mana, har yanzu zukatanmu suna nan sun ƙara ƙeƙashewa. Kai ka ce a da shedan yana ba gidaje, yanzu shedan ya ƙara wayewa, ya ƙara cusa mana bushewar zuciya. To mu sani Allah subhanahu wata'ala da manzansa suna shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya, amma har yanzu muna ƙara makancewa daga bin wannan hanyar madaidaiciya. Har wani lokaci za a ci gaba da tsoratar da mu game da yanke ma duniya cibi? Idan duk wani abu namu duniyar ce ita kadai muka sa a gaba, zuciyarmu ba taɓa tunanin shin ranar gobe alkiyama me zan samu ba. Ana yi mana wannan wa'azin amma zukatanmu har yanzu ita duniyar ita ake ta kwaɗaitarwa, ita ake so, duniyar ita ake bi, ake ta zariya, wannan yabi, wannan yabi, wannan yabi, ita aka sa a gaba. Har zuwa tsawon wannan lokaci ne mutane za su gane irin kwaɗaitarwar da ake mana game da lahira da rahamar da Allah ya tanada a lahira? Amma ina, duk zambiyoyinmu da takun da za mu yi yana kauce ma tunanin saduwarmu da wannan rana. Mu sani cewa da yawa daga cikin mutane sun manta da alkiyama gaba ɗaya, sun manta da tunanin za a tsayu gaban Allah, ko kuma a ce wasu ma ba su yi imani da cewa za a tashi ba. Domin da ka yi imani cewa za ka tsaya a gaban Allah ya yi maka hisabi, to ba za ka je ka ɗauki ran wani ba. Ba za ka je mutum yana zaman zaman lafiya ka je ka kame shi ka wuce da shi can wani guri ka je ka datse masa kai ko ka sa bindiga ka kashe shi ba. Ko kuma mutane suna zaune a cikin ƙauyukan su zaman lafiya, wasu su shigo da makamai su kashe su, babu kuma abin da za a yi. Yaya zuciyarka za ta baka idan ka tsayo a gaban Allah da waɗannan mutanen da ka kashe suna neman haƙoƙinsu a gaban Allah a wuyanka? Mu sani cewa ya ku uwa musulmi, ba don mantawa da alƙiyama ba, yau a wannan zamanin ne za a samu dan dai neman duniya don tara dukiya, har cigiya da ya kuwa ake aikawa a ɓoye a sato jarirai 'yan ƙanana, a je a yayyanka, a daddatsa su, a daddatsa su, a yi farfesu. Manya masu neman duniya, masu neman kuɗi, su je su sha farfesu, su sha dabge na ainihin jarirai. Irin wannan abin zamanin manzon Allah bai faru ba, ba a yi haka ba.
Ban sani ba ko lokacin shaidan din ba gidaje ne a wancan lokacin, yanzu ya ƙara wayo, ya ƙara sama mutane waɗansu hanyoyi. Duk ba komai ba ne, mantawa da ranar da za a gamu da Ubangiji ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Yace to wallahi ku sani, da shirin ko babu shiri, alkiyama za ta zo mana ne ba zato ba tsammani. Illa dai Allah ya sanar da manzon Allah ta hanyar mala'ika Jibrilu cewa a gaya ma annabi, alkiyama in za ta tsaya irin wannan ranar za ta tsaya, ranar Juma'a. Amma wace juma'ar ce? Babu wanda ya sani, babu wanda ya san wannan juma'ar. Shi yasa dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, hatta karnuka da dabbobin daji da na gida, wallahi da zaran Laraba ta shigo hankalinsu ya ci gaba da tashi kenan. Wallahi ba su ƙara samun kwanciyar hankali. Ko kaga suna kiyo, zukatan na nan tana ta bugawa, gani suke wannan juma'ar da za a zo ita ce juma'a ta ƙarshe. Hankalinsu bai ƙara kwantawa sai an wayi garin Asabar, sannan za su yi ajiyar zuciya su ɗan huta su ce to wannan juma'ar ba ita ba ce, ƙila mai zuwa ce. A ɗan ci gaba da rayuwar, ana shiga Laraba hankali ya kuma tashi kenan. Ka gaya mun kai a matsayinka na ɗan adam mai hankali, mai ƙur'ani, mai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kana yin irin wannan tunanin idan Laraba ta zo? Wallahi kafin Laraba an fara shirin abin da za a yi ranar Asabar. A maganar Juma'a ce wai kai Juma'an nan fa tana iya zama ta, a'a, ba a kotuna wannan. To tana nan zuwa. Allah ya ce wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha. Ita wannan sa'a ta alkiyaman nan tana zuwa, kuma wallahi babu doubt, babu shakku, babu kokonto a cikinta. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Allah sai ya tayar da waɗanda suke cikin kaburbura. Don haka idan ta zo, waɗanda ke cikin kaburbura sun riga sun mutu, Allah zai taso su su fito. Amma kafin tasowar tasu, sauran da muka rage, in muna cikin wanda suka rage, in ma kada ma Allah ya kai mu ranar da za a busa ta. Allah ya karɓi rayuwar mu kafin a razo ranar da za a busa. Saboda kafin a busa ta, duk mutanen ƙwarai, duk mutanen kirki an zare ransu sun riga sun tafi, sai an bar a shararai a doron ƙasa kafin sun saki jiki suna ta walawa, suna jin daɗin, ana kaftara kaftaren gidaje, ana ƙirƙiro wata sabuwar mota da ba ta da me sunan shi, ba ta da sitiyari, kawai sai dai a dan sa dan yatsa a dan rinka daddana inda ake, in ana son ta shiga sai a dan taba shi, in ana son a yi ta haka haka shi ke, sai an gama cika duniyar an ƙawata ta. Allah subhanahu wataala shi kuma zo ya rugurguje ta gabaki ɗaya. Ya ku yan uwa musulmi, har zuwa wani lokaci ne za mu rinka bayyana alfasha da muke aikatawa? Babu kunya, ba tsoron Ubangiji, mai ta aikata miyagun ɗabi'u. Har zuwa wani lokaci ne abubuwan kyama da musulunci ya haramta mu za mu ci gaba da yin su muna alfahari da aikata su? Da akwai wani wanda bai ɗauki zina ma zunubi ba, abin da ya ɗauke ta kawai shaƙatawa. Akwai wanda bai ɗauki sata wani abu ba. Akwai wasu mutane a nan Najeriya, in kana son ka zama jarumi a zuri'arku, to ka zama hamshakin ɓarawo. Sai ka zama hamshakin ɓarawo, ka je ka tara hanya, ka buge, ka buge, ka taro, ka taro, ka zo gida ka ajiye, ka gina babban gida, to za a jinjina maka. Ba a ɗauke shi bakin komai ba. To har zuwa wani lokaci ne za mu ci gaba da irin zama wannan? Har zuwa wani lokaci ne za mu ci gaba da aikata zunubai masu yawa? Muna ganin kamar shekarunmu na ƙaruwa, alhalin shekarun raguwa suke yi. Waɗannan shagulgula da suka shiga gabanmu, har zuwa wani lokaci ne za mu ajiye su mu koma muna tuba zuwa ga Allah? Wallahi mu sani, yadda muke kwanciya mai barci, haka Allah zai sa mu kwanta mu mutu. In ma ka ci sa'a kana kwance a gidanka ne, ka ɗan samu 'yan rashin lafiya, ka ɗan yi jinya, ka ɗan yi jinya, to Allah zai yi amfani da wannan jinya ya kankare maka zunubanka.
Amma irin mutuwa ta fuji'a ita kuma hatsari gare ta, ga zunuban an tara kuma babu baka samu damar da ka zauna kai tuba ba, kwatsam mutuwar ta zo ta ɗauke ka. Allah subhanahu wata'ala ya shirya da mu. Mu sani cewa Allah zai tayar da mu mu tsaya a gaba gare shi a ranar nan da kwatankwacin tsawon wannan ranar in za ka kwatanta shi da shekaru irin na duniya, to menene 50 alfa sana, shekaru 50,000 ne. Ka kaddara rayuwarka tun da ka zo duniya, ka shekara 10, ka shekara 20, 30, 40, 50, 60, 70, ka kai 100. A ce waɗannan shekarun da kai shekaru 100 ɗin duk a matsayin kwana ɗaya take a gaban Allah. Ashe wannan kwanan guda ɗaya ba ƙaramin tsawo gare shi ba. To ba ma shekara 100 ba, 50 alfa, shekaru 50,000 na duniya, 1,000, 100,000, dubu dubu ɗaya, la ilaha illallah, kai 20,000, 30,000, sai an yi shekara 50,000 na duniya shine kwatankwacin wannan ranar guda ɗaya da za a tsayo a gaban Allah a yi lissafi na ayyukan da mutane suka aikata na rayuwar duniya. Kuma wallahi yana nan zuwa. Can wata aya Allah ya ce iktaraba lin-nasi hisabuhum, hisabin da za a yi ma mutane a gaban Allah ya kusa, ya kusa, haka Allah ya ce. Kuma Allah ya faɗi wannan maganar tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce an aiko ni da lokacin da na zo da lokacin da alkiyama za ta tsaya kamar haka. Ma'ana ni na zo daidai wannan lokacin, sauran abin da ya rage na alkiyama kamar haka. Ɗan abin da ya fi na wannan ɗan yatsan na tsakiya ya ɗara wannan shine abin da ya rage tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tashin alkiyama. Dan shine annabin ƙarshe, daga shi babu wani annabin da za a ƙara aikowa balle ya zo ya sake mana tunatarwa in mun manta. Karantarwar manzon Allah nan je ita ce har yanzu. Ashe ɗan wannan abun shine yanzu fa har mun kai wajen shekara 1445 a cikin ɗan wannan abun da ya rage. Sauran abin da ya rage na wannan kuma Allah kaɗai ya san yawan shi. Daga farkon halittar duniya zuwa nan ɗin nan Allah kaɗai ya san yawansa. Amma manzon Allah ya ce abin ta kusa zuwa, Allah yake gaya mashi. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Allah ya ce ku ji tsoron Allah kuma ku ji tsoron wuta. Domin ita wannan wuta, hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana cewa wuta ta kai kuka zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda me tace? Ya Ubangiji, wani sashe na jikina yana cin wani sashe na jikina, saboda tsananin zafin yayi yawa har wani zafin na cin wani zafin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to menene za kike so a yi maki? To ki tafi, an baki dama ki ɗan rinka numfasawa sau biyu a duk shekara. Don haka duk lokacin da ta yi numfashi na farko, to lokacin zafi kenan, mu ji tsananin zafin nan na Sokoto, tsananin zafin nan dai da ake fama da shi na lokacin rani, to yana da wani ɓangare ne daga cikin numfashin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Sai kuma numfashi na biyu, shi kuwa tsananin sanyi. Shi kuma tsananin sanyi, in sanyi ya kai sanyi, to shi ma wani numfashi ne na wutar jahannama. Nan kada mu damu da kallon numfashin zafin da numfashin sanyin. Abinda za mu kalli menene hikimar wannan maganar shine Allah in ya ga dama sai ya azabtar da kai da zafi, kuma Allah in ya ga dama sai ya azabtar da kai da sanyi. Duk babu inda Allah bai iya azabtar da mutum. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Don haka mu yi ƙoƙari 'yan uwa musulmi, mu yi ta ƙoƙarin tara guzuri, mu yawaita yin tasbihi, mu yawaita istighfari, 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 a yawaita istighfari malam.
Duk inda ka zauna in baka da wani abu da ke istiqi, kai ta astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah, kai ta istighfari. In muka taru da yawa muna yi, sai Allah subhanahu wataala ya tausaya mana. Yana yiwa kai istighfari 1000, Allah sai ya karɓi ƙwaya ɗaya a ciki ya kankare maka zunubanka gabaki ɗaya. In ka ƙara wani istighfarin kuma guda ɗaya, Allah subhanahu wataala dalilin wannan istighfarin sai Allah ya saukar mana da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Mu sani cewa ya ku yan uwa musulmi, alƙiyama tana zuwa gare mu, babu shakku babu kokonto a cikinta. Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bayyana mana alamomin bayyanarta. Alamomi ne daban-daban, akwai alamomi ƙanana, akwai kuma alamomi manya. Ƙananan alamomin da yawa daga cikinsu duk sun faru ma har sun wuce. Waɗanne ne daga cikin alamomin? Alamomin akwai waɗanda sun riga sun faru sun wuce, akwai kuma waɗanda har yanzu suna nan suna ta faruwa har yanzu. Kafin mu je kan manyan, mu kalli ƙananan. Akwai waɗanda sun riga sun bayyana, irin su zuhuru mudda'in nubuwa bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai tun daga lokacin, tun zamanin Sayyidina Abubakar, alamomin tashin alkiyama suka fara bayyana. Saboda manzon Allah ya ce bayana daga cikin alamomin tashin alkiyama akwai waɗanda za su fito su ma su ce annabawa ne. To tun zamanin Sayyidina Abubakar aka samu irin su Musailamatul Kazzab, su suka shi ma ya ce shi ma annabi ne. Kun ga irin waɗannan abun sun riga sun bayyana, sun faru har sun wuce. Akwai kuma wanda suke aukuwa a yanzu din, akwai intisharu zina, yadda zina take watsuwa cikin al'umma. Akwai yadda riba, cin riba yake watsuwa cikin al'umma. Bari ku yi haƙuri don Allah, akwai 'yan kasuwa daga cikinmu, ina roƙonku in ma abin ya ɓata muku rai, kawai abin da za ku ce to bari mu gyara. Ka sayo abu ₦10,000, ka tara ka tara irinsu da yawa ka ajiye, kana nan kana sayarwa a hankali kwance a hankali kwance, sai ka ji an ce abun nan zai koma 50,000. Kai ko daga ranar da ka ji wannan magana sai ka kwaso waɗannan abubuwan da ka siya 10,000 10,000, sai ka ci gaba da sayar da su 50,000. Malam, akwai ayar tambaya a cikin sha'anin nan. Akwai ayar tambaya, don daga cikinsu babu wanda ka sayo 50,000. Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Yana yiwa za ka ji ana cewa to ai yanzu ɗin su waɗannan abubuwan duk lokacin da ka tashi zuwa sayowa, ai kuma da 50,000 ɗin za ka to sayar da su yadda ka sayar. In ba ka da kuɗin sayo guda 100, da kuɗin da ka sayar in ka sayo guda 50 ba shi kenan ba, sai ka zo ka sayar da su da 50,000 ɗin nan, baka kwashi ribar da ka kwasa a nan gurin ba. Kuma da a ce za ka sayo abin 50,000 50,000 ka ajiye, sai ka ji an ce abin zai sauko a fara sayar da shi 40,000 40,000, ƙoƙari za ka yi sai ka sayar da shi a 50 50 ɗin nan. Nan gurin da ya kamata ka rage ka ƙi ragewa, nan gurin da bai kamata ka ƙara ba ka ƙara. Yi ƙoƙari mu kiyaye irin waɗannan intisharun riba, kasratul qatli, yawan kashe-kashe, yawan kashe-kashe. Ko shekaran jiya jiyan nan an yi kisa a cikin Najeriya mu, shekaran jiya waccan an yi kisa. Kuma ka saurari labaran duniya, kila ma yau ka ji an ce an yi kisa. Duk yawan nan yawan kashe-kashen da kake jin ana yi, malam, yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, in alkiyama ta matso za a yawaita irin wannan abun. Ko kaki ko kaso, ko ka yadda ko ka yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama manzon Allah ne. Wannan ya ƙara nuna gaskiyar manzon Allah. In ma ba ka yi imani da shi ba, dole ka ƙara imani da shi yanzu. Abin da ya faɗa fiye da shekaru 1400 da suka wuce, gashi nan suna ta bayyana ɗaya bayan ɗaya, kamar dai a gaban manzon Allah waɗannan abubuwa suke. Allah ya samu dace. Yanke zumunta ita ma tana daga cikin abubuwan da suke ainihin manzon Allah ya bayyana mana alamu ne na tashin alkiyama. Sannan yawan girgizar ƙasa, azzalazila, Yawan girgizar ƙasa, mu nan na ƙasar ta Afirka Allah ya ɗan tsare, ya tsare mu gaskiya. Amma tafi wajen ƙasashen su China, ka tafi buga wata 'yar ƙarama a Turkiyya, ɗaruruwan mutane suka mutu, 'yar ƙarama kawai. Amma ranar alkiyama gaba ɗaya za a girgije ƙasar rub, shikenan, dama duk ƙasa ce, duk an gama kawai. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu. Yawaitar luwaɗi da kuma yawan mutuwa ta fuji'a, babu shiri, ba zato ba tsammani, muna tare da wani yanzu yanzu ga ita an ce ya mutu yanzu, subhanallah. Duk suna daga cikin alamu na tashin alkiyama. Cikin waɗannan abubuwan da muka bayyana, wanne ne bai faruwa yanzu? Wanne ne bai faruwa yanzu? Ashe in Allah ya ga dama ma yau ya tayar da alkiyamar, Allah ya yi mana adalci. Domin duk alamomin da aka bayyana ga sunan faruwa kawai suke ta Allah ya sauwaka. Akwai waɗansu abubuwa guda bakwai waɗanda aka ce suna daga cikin alamomin alkiyama manya. Abubuwan nan guda bakwai su ne aka lissafa su cikin wata jimla: mudda'i na ɗaka, mai ƙara ya yi magana, kamar mu ce a kotu haka. To ba wannan fassarar muke nema ba, a'a, kowane harafi daga cikin abubuwan alama ce ta tashin alkiyama. Mimun ɗin nan yana magana akan bayyanar mahadi. Dalun yana magana akan bayyanar dujal. Ya'un yana, ainun yana magana akan bayyanar Annabi Isa alaihi salam, dan innahu yanzu qurba sa'a, gabanin alkiyama Annabi Isa zai dawo kuma zai yi hukunci da alqur'anin mu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya'un yana magana akan Yajuju wa Ma'juj, duk za su bayyana malam. Wasu ma malamai suna ganin fa Yajuju da Majujun nan fa sun riga sun bayyana, ba kowa ba ne illa Yahudawa. Babu inda ba su kurɗa ba, kuma duk inda suka kurɗa sai sun yi fata-fata da garin, sai sun lalata, su lalata tarbiyyar, su lalata zamantakewar, su lalata tattalin arzikin, su lalata shugabancin, su lalata komai. Ɗabi'ar Yajuju da Majuju kenan. Sannan wanda ya saba masu su kashe. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. Sannan sai nunun naqatu salih, akwai taguwar Annabi Salihu da hadisi ya nuna za ta dawo ita ma ƙarshen alkiyama. Sai ba'un dulu'i shamsi min magribiha, rana ta fito inda take faɗuwa, rana ta bullo inda take faɗuwa. Garin Allah ya waye kawai kaga ga rana ta fito ta yammalin, shikenan an kare, an kare. In dai kaga rana ta bullo daga yamma, malam Allah ya sauka, kada Allah ya nuna mun lokacin nije. Sai kafin din shine na kiyama, ita ce ta ranar alkiyama. Allah ya shirya da mu. Wani hadisi mai tsawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ya fashe da kuka, yana ta kuka, kuka mai tsanani. Ɗaya daga cikin sahabbansa Huzaifatul Yamani ya ce, ya Rasulullah, me yake sa ka kuka alhalin kai ne mafi alkhairin duk wata halitta da Allah ya yi a duniya? Manzon Allah ya ce mashi, ya kai Huzaifa, yaya ba zan yi kuka ba, domin zamani yana nan zuwa wanda al'ummata sai an nemi a gano musulmi a cikinsu an rasa. Duk za a ɓalɓance, a lalace, abu tafarkin shaidan, abu tafarkin Yahudu wan Nasara, sai ka yi caji ka leƙa kafin ka samo ga mai ɗabi'a ta musulunci. Za su bar yin sallah, ‘yan ƙalilan ne za su riƙe ta hannu biyu, saura za su bari. Zakka ba za a bayar da ita ba, za a rinka tauye ma'auni. Sannan shugabanni za su zama azzalumai marasa tausayi. Sannan za a rinka yin hukunci ba hukunci na Allah ba, sai hukunci na zalunci. Za a yawaita yin shaidar zur. Za a rinka yawaita shan giya kala daban-daban, nau'o'i daban-daban. Yanzu ban sani ba ko mutane sun san da wannan magana, wai a ce sai an ɗaga kwalba haka ana bulbula giya a gano ga wani can na shan giya. Ai an wuce wannan yanayin. Masu ƙarfin hali su ne ke wannan. Ai yanzu ana nan an yi giya ta sweet. Sweet ce kawai, kai za ga ɗan minti ne kawai za ga ka ɓare gaban kowa, kawai ka wurga abu ga aga kamar minti kake sha, ba a san giya ba ce kake tsotso, in ta shiga ciki ta narke ta zama giya. Za a yawaita shan irin waɗannan abubuwan. Sannan za a ci gaba da cin riba. Sannan liwaɗi da zina za su zama ruwan dare. Sannan mutane za su yi ta kwaɗayin tara dukiya su zama masu kuɗi.
Sannan amana za ta karanta. Duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da suka sa manzon Allah yana ta zubar da hawaye, kuka mai tsanani, saboda al'umman musulmi wasu za su fada cikin waɗannan tarkon. Sannan za a yawaita yin yaudara da ha'inci, a baka amana ka canye. Sannan mutane za su yi ta alfahari da cewa ni dan wane ne, ni dan dangin wane ne, ni zuri'ar wane ne, ni zuri'ar wane ne. Zuri'an nan da aka ambata sun yi aiki na ƙwarai, kai kuma baka yi ba. An yi magana ka ce ni dan wane ne. Babu ruwan Allah da dangantakar da ke tsakaninka da ubanka a ranar gobe alkiyama. Sai ka yi aiki na ƙwarai, kowa sai ya yi. Saboda haka mutane za su yi ta alfahari, ni dan wane ne, ni jikan wance ne. Sannan za a yawaita ɗaga sauti a cikin masallaci saboda tashin hankali, a ta husuma, a ta musu a cikin masallaci, a ta jayayya a cikin masallaci. Duk suna daga cikin alamomin alkiyama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sannan ma manzon Allah ya ce za ka ga masallaci 'yan kalilan ne masu ruku'u da sujada a cikin masallaci. Da yawa an riga an watsar da ita, ana can wajen harkokin duniya. Sannan su ƙanana ba su girmama manya, sannan su manyan ba su tausaya ma ƙanana, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ƙarya ita ce labarinsu a kowane lokaci, giba da annamimanci, gulma kenan da annamimanci, duk suna daga cikin abubuwan da suka ɗauka abun jin daɗi don neman samun ɗaukaka. In sun ga gaskiya wallahi babu ruwansu da ita, rufe ido suke yi. Amma da zaran sun ga ƙarya, ita ce abun runguma, ita ce abun yin aiki da ita. Manzon Allah ya gaya ma Huzaifa waɗannan maganganu, to ku jero waɗannan maganganun ku ga daga cikinsu wanne ne baya faruwa a wannan lokacin. Wannan abun da muke yi, da manzon Allah na da rai a yanzu, wallahi cikin kukan nan zai kasance. Shi yasa ya riga ya yi kukan tun kafin zamanin ya zo. Allah ya sanar da shi ga abubuwan da za su faru. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Mu sani cewa daga Allah muke, kuma zuwa gare shi za mu koma. Sai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa alkiyama ba za ta tsaya ba har sai mutum ya kalli kabarin wani yana kuka, yana cewa ina ma a ce ni ne a cikin kabarin nan, na riga na mutu da na huta ma rayuwata. An kusa kiris ya rage a fara irin wannan abu, kai an ma riga an fara. Akwai wasu kisoshi guda biyu jiya jiyan nan na kalli kisoshin wani bawan Allah yake mai tuka mota ne na sayan itace a cikin daji. Yana tuka mota ya kusa ya buge wani mutum akan hanya, dan ya shigo titi babu ko kallo. Ya yi fakin ya ce mashi, bawan Allah, me ya faru ka wuto kan hanya haka nan? Ba ya ce wallahi ban san ma ina nan ba ni, wallahi ban san ina nan ba ni, ban ma san ina nake ba, ni ina san na fito ƙofar gida, amma duk inda nake tafiya ban san ma na zo nan gurin ba. Menene yayi zafi haka? Yace wallahi wata guda yanzu ba a ɗora tukunya a gidana an dafa abinci ba. Wallahi babu abin da muke dogara a kansa sai koko da safe, daga shi kuma babu wani abu sai dai shan ruwa. Yace wallahi tun shekaran jiya ni dai babu abin da ke cikin nan nawa idan ba ruwa ba, tun da na sha koko da safe. ‘Ya'yana suna can kuka, matata kuka, na ga bakin cikin ya yi yawa ne ban iya tsayawa, na ce bari in fito kawai, duk abin da Allah zai yi da ni ya yi da ni. Ya ce wallahi da na ma koma zuwa ga Allah mahalicci na da ya fi min alkhairi. Ya ce mashi, malam don Allah bar wannan magana, ina gidanka? Ya faɗi sunan unguwar, ya daɗe da baro unguwar ma ashe, saboda bai ma san ina yake ba. Ya saka shi a motar suka juya gidan. Ko da ya shiga gida ya ce mutumin ya shigo, ga 'ya'yan nan wajen su shidda fululu a kwance, sun rame sun kanjame saboda yunwa. Suna ganin baban suka kara kuka, tunanin baba ya zo musu da wani abu, baba kuma bai shigo da komai ba. Kuma shi wannan mai zuwa lodin itace ne. Wallahi a cikin gidan nan ya fashe da kuka, yaran da ke taya shi aiki suka fashe da kuka, nan da nan suka juya, aka je aka ba ya ba da 7,000 ya kashe ma gidan. Haka gidan nan suka yi ta kuka, suna ganin gashi Allah ya aiko musu da wani miloniya ya yaye musu bakin cikin duniya. Wallahi in ka yaye ma wani bakin cikin duniya, sai Allah ya yaye maka bakin cikin duniya da lahira, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, Jana'iza aka zo, wata yarinya ta rasu, aka kawo makabarta. Sai da aka gama jana'iza, aka gama duk abin da za a yi, sai uban ya miƙe ce, ya ku yan uwa musulmi, wallahi tallahi ba rashin lafiya ba ne ya kashe wannan yarinyar. Ya ce wallahi tallahi rabon da a dafa abinci a gidana an fi wata nawa, ganin babu abincin, babu hanyar samunsa, wallahi kuma ni la ilaha illallah. Ce wannan yarinyar mai son addini ce, sai ta zaɓi ta rinka yin azumi kullum. Haka za ta yi ta azumi, babu abin sahur mai kyau, da ruwa za ta yi sahur. A zo lokacin buɗe baki na iftar, babu abin da za ta yi buɗe bakin, da ruwa wani lokacin za ta yi buɗe baki. Haka ta yi ta yi wannan yarinyar, Allah ya karɓi rayuwarta. Wallahi gashi nan, saboda rashin abincin da za a dafa a cikin gidan. Zamanin da muke ciki kenan yanzu. In wani gidan akwai, wani gidan ba su da shi. Akwai gidan da in ka je ka ɗauki ₦1,000 ka bayar, wallahi ka yaye masu wani baƙin ciki mai tarin yawa. Na tsaya gurin da ake sai da manja, na ga wani gidan da manjan ₦20, magin ₦10 da shi ake karɓa a je a ɗan gyara abin da za a ɗan gyara. Kai ko kana sayo katan katan, kai ko kana ajiyewa gida. To irin wannan gurin in ka gano, to tafi ka je kai musu alkhairi, ko na 5,000 ne kai masu, ka ga yadda za ka faranta zuciyarsu, ka ga yadda Allah zai faranta maka zuciyarka idan an zo tsayuwa ranar gobe alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر الكفرة والكافرين، وانصر عبادك الموحدين في أي مكان يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.